Digadigenmu.
Na to fa ta luksuda yanna illa Umar ne Abubakar Siddiq tuqsuda ajen naqal artuna jahit
Sai Sayyidina Abubakar ya ce mishi, to me kake son mu yi?
To innas Abubakar Siddiq na to Umar te wede shawara mo le mun ka taritin.
Ya ce, to shawaran da nake ba da shine cewa ka kira dukkan wanda yake da wani abu na daga Qur'ani a wajensa ya zo.
Innas Umar ibn Khattab nak shawara wa de ya da na nas kullun ya wa ya masu kama ne ya sa.
To in ya zo ya karanta mana abin da ya samu na Qur'ani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma duk wanda zai kawo mana wata aya ko wata sura da ya haddace daga Annabi, sai ya kawo mana wani mai shaida wanda zai shaide shi akan cewa tabbat wannan ayan Qur'ani. Ya ce to in muka yi haka sai mu tattara duk abin da muka samu na Qur'ani a wuri guda, sai mu maida shi kundi guda. Saboda da kafin haka su sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama babu Qur'ani rubutacce guda ɗaya hizb 60. Duk wanda ya haddace wani abu na Qur'ani, aya ɗaya ne, aya biyu, aya biyar, sura ne, sukan rubuta shi ne a jikin jememmen fata ko jikin ƙashin alon kafaɗan dabba, ko jikin, yawa, ko jikin dutse mai sulɓi. Haka suke rubuta shi don kar su mance. Kuma a lokacin babu wasali. Ishkulan, babu, yawa, babu duka wannan. To shi ne sai Sayyidina Umar ya kawo wannan shawara. To Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu lokacin bai karɓi wannan shawaran ba. Ya ce, kai yanzu Umar kana son ka bani shawara in aikata abin da Annabi bai aikata ba kuma bai ce mu yi ba? Sayyidina Umar ya ce, to wallahi innahu la khair. An bai yi gardama da Sayyidina Abubakar ba saboda babba ne. Sai dai ya mishi addu'a, ya ce Allah ya buɗe ƙirjinka kamar yadda ya buɗe ƙirjina ka gane abin da na hango. To sahabban Annabi addu'ansu karɓaɓɓu ne. Bayan Sayyidina Umar ya tafi, sai Allah ya buɗe ƙirjin Sayyidina Abubakar sai ya gane. Sai ya ce a kira mishi Umar. Da Sayyidina Umar ya zo, Sayyidina Abubakar ya ce wallahi Allah ya ganar da ni abin da ya ganar da
Sayyidina Abubakar Siddiq ne Umar artuniyan tannedi yawsa.
Lalle wannan littafi babu makawa dole mu tara shi a wuri guda.
Kana war kora mai warana shini shiru da iya.
Sai aka shiga shawara, to ya za a yi a tattara shi?
Nera gazan shawara tun mija wannan sanan sahaba to wannan sahaba kullun na ma sanan nabi al-asharatul kiram.
Sai aka ce to a kira Ubay. Da ya zo, shi kenan sai suka gaya mishi abin da suke son yi.
Nera amari na gongon tangu karta da kuma na sun katwa.
Shi ma Ubayyun sai ya ce, a'a wallahi da kun kallafa min in ɗauki duwatsun Makka in gusar da su daga inda suke, duk da wahalar su ya fi min sauƙi da wannan aikin da kuke son ku kallafa min.
Lalle ina son tere wankara de josa gana shawara ina son nak lalle na duk le daga ga wani ma ka de wala wani mi de nik le zuk zakan غير ko hande ogla fi le sahat shawara wa de.
Suka ce wallahi alkhairi. Suka ce wallahi alkhairi.
In mara nan askai.
Allah ya ganar da kai.
Yalla.
To shi ma a gurguje da Allah ya ganar da shi.
Termat termat yalla yashigrin tada.
Shikenan sai aka shiga shirin yadda za a yi a tattara Qur'ani.
Nera gazan inekte ban ya
Aka ce duk wanda ya karɓi wani abu na Qur'ani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shaida.
Imara dala ko yato na kudu wa ma sai surata al-Qur'an illa tan al-Qur'an wala suratan al-Qur'an غير النبي يصدي الشيء دي تجي يوين.
Haka suka yi suka tattara wannan Qur'ani.
Anka ayi gan kalba shi da al-Qur'an.
Har mu muka same shi a rubuce. Kenan dalilin wannan bayanin namu,
Sidrin na isa da wani tun kalje kwa.
Sahabbai da ba su damu da Qur'anin ba,
الصحابة تعالى damu da Qur'ani ba ai kala wai sun sai kitte na sa ka fa da tufla suna sa ka fa na zo da ko alga gan ta tana.
Da sun sake shi.
Na dun wa na wa shawara wuce gen gwan tikle.
Idan da suka sake shi, mu za mu tarda. In babu Qur'ani, ina musulunci?
Amma ta Qur'ani Inda ta kufra ga su
Sai kafirci. To kaga kenan wannan nasiha da ake mana na cewa waɗannan yara iyayensu su ne aiki ya hau bisa kansu. Kamar yadda suka yi ƙoƙari suka kawo su makaranta, kuma su dage akan ganin cewa yaran nan sun ci gaba da karanta Alƙur'ani, kuma su ci gaba shi Qur'ani in aka san shi a haddace, kuma a zo a yi ta neman hukumce-hukumce da Qur'ani ya zo da shi. To ƴan uwa, da yake lokaci.
Tahanin ta da tosa ke inta te wanda tigli tarbu bukar ta takadda go mar takadda sahaba ta ran tan tana takna arto to ta inta yurga da hada ta wadi ajab kun ta ga wannan saha in kida sunna na madini Allah sallallahu alaihi wasallam din nasihatu lillahi li taqati Allah likum ya Allah taqati rasulihi likum nam yuzilni wa a'immatul muslimina an kama ni mun nan وعامة من تلقوا من ننسى وريك تدو تجي مفروض نك تقرأ نك تقرأ تقرأ.
Wannan yaran namu Allah ya musu albarka.
Amin.
Yadda Allah ya taimake su suka sauke wannan littafi mai girma. Allah ya ba su ikon haddace shi.
Amin.
Allah ya fahimtar da su dokokin Qur'ani da hukuncinsa.
Amin.
Kuma uwayensu muna musu albishir su san cewa ba su yi aikin banza ba. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar alkiyama za a kawo kujeru na haske, sai a kira wasu mutane su zo su hau bisa kujerun nan su zauna. Mutanen nan fuskokinsu ya fi haske rana haske. Mutane su riƙa cewa "Kai, wannan mutanen halan annabawa ne,
المحشر كل نني ونا غلك ما واسو ونا غلك النبي تنقو ما Ko ka توقع.
halan shahidai ne." Sai su ji wani murya daga cikin, wato daga katarnin al'arshi.
To arfi ne akore ga da sarma ƙarshe.
Sai a ce wannan ba annabawa ba ne, ba shahidai ba ne, Wannan iyaye ne waɗanda suka kula ma ɗiyansu,
To na sar pe wajen nabi warke ran da makka. wa ya mara wani duk kullun da garra wannan eh wayan ta tamagari.
suka kai su makaranta, Ɗiyansu suka san karatun Alƙur'ani.
Asanan alqutagari na
Su ne Ubangiji ya karrama a cikin taron alkiyama.
Tiri je waya makka lillatan da
Za a sa musu tufa mai kyau,
arwanda dikin
a haskaka fuskokinsu.
Arwanda mululu ma wannan.
To idan iyayen wanda su ko da ba su yi karatu ba, darajar da za a ba su kenan.
Mara wala wana wa kenan wala wa aka yi mara wanda darajar ta zigar wanda.
To su yaran fa wanda suka karatu,
Yo wala ai kana wala mara wa an
Me muke tsammani za su samu?
Nin tilman no arra wa nagri.
To malamin da ya koya musu fa?
Mara wa tin da kujera tin tina fa to tilman no mun ka tunan fel arra wa nagri ma nasu.
Malamin su da ya koya musu fa?
To mun kan tunan fel ni wa.
Ka gani kenan wannan mu yi tunani da kyau mu al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yawa ne je wata ne wulle.
Ba mu da wani abu cikin wannan rayuwa sai Alqur'ani.
Daga urtilla tahani.
Mu riƙe shi da kyau, Allah ya taimake mu. Albarka sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah.
Amin.